Sashen Hausa na BBC ke fatan an wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa mataimakin shugaban Amurka JD Vance na kan hanyarsa ta komawa gida daga birnin Islamabad bayan gaza cimma yarjejeniya don kawo ƙarshen yaƙin Iran. Dakarun juyin juya halin Iran ɗin kuwa sun yi gargaɗin kai hari ga duk wani jirgin ruwan soji da ya yunƙurin bi ta mashigin Hormuz. A Najeriya, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce 'yan bindiga sun sace aƙalla mutum 1,100 cikin watanni 3 da suka gabata a ƙasar.
Wannan fa wanda ake sani kenan. Akwai wanda ake sace mutanen da ma mutane ba sa jin labari saboda suna faruwa ne a wurare masu nisa da suke nesa da kafofin yada labarai. Wannan sace mutanen ya zama ruwan dare, ya zama annoba, ya zama bala'i.
Har wa yau a Najeriya, bayan shafe lokaci ana tattaunawa, ƙarshe dai jigajigan jam'iyyar APC a jihar Bauchi sun yanke shawarar yin lale marhabin ga gwamnan jihar Bala Muhammad, wanda ake raɗe raɗin zai koma jam'iyyar.
Kowace yanki, kowace gaba ta ba da dama kuma an aminta cewa wannan gwamna ya shigo wannan jam'iyya. Mun yi zama da shugaban wannan jam'iyya na ƙasa baki ɗaya, kuma ya mana jawabai mun fahimta. Shi ma gwamnan mun zauna da shi a matakinmu na state, ya mana jawabai mun fahimta.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance na kan hanyarsa ta komawa gida Amurkar bayan wata doguwar tattaunawa a birnin Islamabad na Pakistan da wakilan Iran ta gaza cimma yarjejeniya don kawo ƙarshen rikicin Gabas ta Tsakiya. Mr. Vance ya bayyana tattaunawar a matsayin mai matuƙar muhimmanci, to amma ya ce ɓangaren Iran bai amince da abin da ya kira ta yin ƙarshe na Amurka ba.
Mr. Vance said that his team had been unable to get Iran to confirm that they wouldn't seek a nuclear weapon.
Wakiliyar BBC ta ce Mr. Vance ya ce tawagarsa ta gaza shawo kan Iran ta amince cewa ba za ta samar da makamin nukiliya ko wasu kayayyaki da za su taimaka mata wajen ƙera makamin ba, wani batu da Iraniyawan suka sha musantawa. Kafofin watsa labarai a Iran ɗin sun rawaito cewa bukatun da Amurka ta gabatar da suka kira marasa kan gado ne suka hana samun ci gaba. Sun ce Amurkar ta nemi Iran ta yi watsi da hatta haƙƙinta na samar da shirin nukiliya na farar hula don samar da magunguna da kuma wutar lantarki, wani abu mai kama da yin saranda. Daga cikin batutuwan da suka janyo saɓani a tattaunawar har da matsayin mashigar Hormuz da kuma batun tsagaita wuta a Lebanon. To dakarun juyin juya halin Iran ɗin sun yi gargaɗin kai hari ga duk wani jirgin ruwan soji da ya yunƙurin bi ta mashigin Hormuz. Kalaman sun zo ne bayan rundunar sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya ta ce jiragen ruwan sojin ƙasar guda biyu sun wuce ta mashigar a karan farko tun bayan soma yaƙin. Sai dai Tehran ta musanta wannan ikirari, tana mai cewa ita ce ke da iko da mashigar ruwan. Tun da faru Washington ta ce dakarunta sun fara cire nakiyoyi daga mashigar, ikirarin da Tehran ɗin ta musanta. Wani jami'in sojin Amurka ya ce ƙoƙarin na mayar da hankali ne kan samar da hanya mai tsaro ga jiragen kasuwanci. Hukumar binciken sararin samaniyar Amurkar NASA ta yi maraba da dawowar 'yan sama jannatin nan huɗu na kumbon Artemis 2 a wani gagarumin taro da aka yi a Houston bayan sun dawo lafiya daga duniyar wata. Mahalarta taron, ciki har da iyalansu, sun tarbe su da tafi mai ƙarfi da kuma jinjina. Kwamandan tawagar Reid Wiseman ya shaidawa abokan aikin nasa cewa yanzu sun zama waɗanda suka kafa tarihi. Ɗaya daga cikin 'yan sama jannatin, Victor Glover, ya bayyana godiyarsa ga duk waɗanda suka taimaka wajen tabbatar da wannan shiri. Ita ma Christina Koch ta ce abin da ya fi ɗaukar hankalinta shine yadda duhun sararin samaniya ya kewaye doron ƙasa, kai ka ce wani ƙwallo ne aka rataye. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. An fara kada ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisar dokokin Hungary. Zaben zai fi jan hankali ne tsakanin jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya ta daɗaɗɗen firaministan ƙasar Viktor Orban da jam'iyyar masu matsakaicin ra'ayi ta babban abokin hamayyarsa Peter Magyar. An yi kamfe mai zafi a zaɓen da ake ganin zai zama mai muhimmanci ga makomar ƙasar.
It may be a relatively small European country, but under Viktor
Wakilar BBC ta ce ko da yake Hungary na zaman ƙaramar ƙasa a Turai, to amma a ƙarƙashin Viktor Orban ta samu ƙarfin faɗa a ji sosai a duniya. Kana Washington da Rasha da ƙasashen Turai na bibiyar sakamakon zaɓen. Mr. Orban, wanda ya shafe shekaru 16 a kan mulki, ya daɗe yana takun saƙa da ƙungiyar Tarayyar Turai. Kuma yana da kusanci sosai da shugaban Amurka Donald Trump da kuma shugaban Rasha Vladimir Putin. 'Yan sanda a Birtaniya sun ce sun kama mutane fiye da 500 a wata zanga-zanga da aka yi a London. An gudanar da zanga-zangar ne domin nuna adawa da haramta ƙungiyar fafutuka ta Palestinian Action. Waɗanda aka kama sun haɗa da masu shekaru daga 14 zuwa 87, ciki har da Robert Del Naja, ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa wata ƙungiyar mawaƙa ta Massive Attack. Rahotanni sun ce ya ɗaga wata alama mai ɗauke da cewa yana goyon bayan ƙungiyar. Gwamnatin Burtaniya dai ta ayyana ƙungiyar a matsayin ta ta'addanci duk da cewa wani alƙalin kotu ya soke matakin. To amma har yanzu ana aiki da hakan duba da cewa ana jiran hukuncin da za a yanke a ɗaukaka ƙarar da aka yi. Ƙungiyar ta zargi gwamnatin Burtaniya da hannu a abin da ta kira laifukan yaƙi da Isra'ila ke aikatawa a zirin Gaza. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya kama hanyar komawa gida daga Pakistan bayan kammala doguwar tattaunawar da suka yi da Iran, wadda ta gaza cimma wato wadda ba a gaza wato wadda aka gaza cimma matsaya da akan yadda za a kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasashen. Mr. Vance ya ce wakilan Iran sun ƙi amincewa da tayin da Amurka ta gabatar na wanzar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Amurka da Iran sun bayar da dalilai masu karo da juna a matsayin abin da ya sa aka gaza cimma matsaya a zaman tattaunawar ta Pakistan. Kafar yada labaran gwamnati a Iran ta ruwaito cewa an gaza cimma yarjejeniyar zaman lafiyar ne a Islamabad saboda wasu bukatu marasa amfani da Amurka ta gabatar. Ta ce wakilan Iran sun yi ƙoƙarin ganin komai ya tafi yadda ya dace, amma wasu bukatu marasa amfani daga ɓangaren Amurka sun sa an gaza ƙulla yarjejeniya. Amma Amurkan ta ce bukatun nata masu sauƙi ne kuma waɗanda suka dace. Mataimakin shugaban Amurkan JD Vance ya ce shugaba Trump ya tura shi wakilci a Pakistan tare da bashi umarnin dagewa domin ganin an cimma matsayar zaman lafiya. Ya ce sun yi duk abin da ya dace, amma sun gaza cimma wata matsaya saboda buƙata mai sauƙi da suka gabatar, wadda ita ce suke ganin tafi dacewa da kowane ɓangare. Babu dai tabbacin ko za a ƙara wani yunƙuri a cikin makonni 2n tsagaita wuta da aka ƙulla, ko kuma akwai shirin gudanar da wani zaman na daban.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce 'yan bindiga sun sace aƙalla mutum 1,100 cikin watanni 3 da suka gabata a faɗin ƙasar. Ƙungiyar ta ce lamarin na jefa waɗanda aka sacen cikin matsaloli da suka haɗa da azabtarwa da kuma ƙuntatawa a hannun 'yan bindigar waɗanda suka kwashe shekara da shekaru suna aikata wannan ta'asa. Malam Isa Sunusi shine daraktan ƙungiyar ta Amnesty International a Najeriya, ya kuma yi ƙarin haske a hirarsa da Buhari Muhammad Fage.
Da farko dai wannan sanarwa mun fitar da ita ne bayan bincike da muka yi, muka gano cewa daga watan Janairu zuwa watan Afrilu an sace mutane fiye da 1,100 a sassan Najeriya daban-daban. Mutane mafi yawa da aka sace a karo guda shine a jihar Borno, a wani gari da ake cewa Ngoshe a ke karamar hukumar Gwoza. Sannan kuma akwai mutane da yawa da aka sace kusan 200 a Woro a karamar hukumar Kaiama da ke jihar Kwara. To wannan su ne mafiya girma, amma dukkansu akwai wanda kuma a jihar Zamfara, shi kuma aka sace mutum 150 a karamar hukumar Bukkuyum. To wannan su ne manya daga ciki, banda wanda ake sace mutane 40 da 30 da sauransu. To lissafin da muka yi, mun yi ƙididdiga da alƙaluma, muka gano cewa mutanen da aka sace sun zarta 1,100. To wannan abun takaici ne, muke cewa ya kamata gwamnati kada ta manta da su, a tabbatar da cewa an kubuto su, an dawo da su cikin mutunci da iyalinsu.
Kana maganar ƙasa fa da kwana 120 kenan.
Kwarai kuwa, ƙwarai ƙwarai. Wannan fa wanda ake sani kenan kuma kowa ya san su. Akwai wanda ake sace mutanen da ma mutane ba sa jin labari saboda suna faruwa ne a wurare masu nisa da suke nesa da kafofin yada labarai. Saboda haka wannan sace mutanen ya zama ruwan dare, ya zama annoba, ya zama bala'i, ya kai halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamar a binciken naku, ina kuka gano wannan matsalar ta fi addaba sosai a yankunan Najeriya?
To gaskiya duka arewa ne, amma kamar yadda na gaya maka daga farko, mafi girma da aka yi shine a jihar Borno a ƙaramar hukumar Gwoza, inda 'yan Boko Haram bayan sun kama garin Ngoshe suka sace mutane fiye da 300. Kawai dai muna nema mu shiga wani hali ne na bala'i inda idan irin wannan masifa ta auko ba a maganinta a matsayin matsala saboda yawan faruwarta. Ya kamata mutane su sani akan cewa duk wuraren nan da muke cewa ana sace mutane, kafin a sace mutanen sai an kashe mutane kuma. Duk wuraren nan da na faɗa, wuri ɗaya ne a jihar Zamfara da aka sace mutane ba a yi kisa ba. Amma duka sauran da muka ce an sace mutane, to sai da aka kuma kashe mutane a wurin. A ƙona shaguna, a ƙona rumbun abinci, a sace wa mutane dukiyoyi, a sace musu 'ya'yansu mata, a je ana musu fyaɗe, ana lalata su.
Me kake ganin yana ta'azzara wannan matsala a Najeriya?
To wannan matsala tana da alaƙa da taɓarɓarewar tsaro, ba yau ba, ba jiya ba, ba bana ba, ba bara ba. Mun kwashe yanzu kusan shekaru 7 zuwa 8 ana cikin wani hali kamar na yaƙi, domin kullum sai an kashe mutane, kullum sai an sace mutane, kullum sai kaji abin takaici yana faruwa. Ya kamata hukumomi su tashi tsaye su yi maganin wannan matsala, domin idan ba haka ba, tun tana cin ƙauyuka da ƙananan garuruwa, to za ta iya shigowa cikin birni kuma ta hana kowa sakewa.
Ka ce ya kamata gwamnatoci su tashi tsaye, a shawarar ka me ya kamata su yi misali takamaimai?
Gwamnati tana iyaka ƙoƙarin ta tabbas, to amma fa dole ne sai ta ƙara. Dole ne a ƙara samo sabbin dabaru na maganin matsalar. Dole ne a tashi tsaye wajen tabbatar da cewa duk wanda aka kama shari'a ta tabbatar yana da laifi a masa hukunci daidai da yadda doka ta tsara ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan mutanen da suke tagayyara a ba su tallafi, a taimake su su koma gidajensu, su koma ƙauyukansu, rayuwarsu ta dawo.
Malam Isa Sanusi kenan, daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. To daga batun tsaro sai na siyasa a Najeriya. Bayan shafe lokaci ana tattaunawa, ƙarshe dai jigajigan jam'iyyar APC a jihar Bauchi sun yanke shawarar yin lale marhabin ga gwamnan jihar kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP Bala Muhammad, wanda ake raɗe raɗin zai koma jam'iyyar. Hakan dai ya biyo bayan sa baki da shugaban ƙasar Bola Tinubu da kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa suka yi. Honorable Daba Ismail Haruna shine ɗan majalisar wakilai, wato ɗan majalisar wakilan ƙasar ne daga jihar Bauchi kuma sakataren kwamitin masu faɗa a na jam'iyyar APC a jihar. Ya yi ƙarin haske a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Shawari ba mu ne kaɗai muka yanke ba, kafin mu yi zama namu na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na jihar Bauchi. Mai girma shugaban ƙasa ya tura da tawaga sun je sun ga wannan gwamna na PDP na jihar Bauchi. A mataimakin shugaban ƙasa shi ma ya zauna da shi da kwamiti. Shugaban jam'iyyar mu ta APC ta ƙasa baki ɗaya shi ma har ya tafi Bauchi da rakiyan wani gwamna, a tare suka je suka gan shi, suka yi magana da shi, lallai suna buƙatan ya dawo wannan jam'iyya tamu mai albarka APC. Bayan nan shi kuma kakakin majalisa namu na majalisan tarayya shi ma ya tafi ya ga wannan gwamna, sun yi magana, ya buƙaci ya dawo jam'iyyar APC. To wa'annan manyan mutane tunda sun tafi sun yi magana da shi, sun nemi ya dawo wannan jam'iyya, mu kuwa menene makomanmu da ya wuce mu ma mu dawo mu ba su goyon baya tunda su ne shugabanni, mu amince da abu da suke so sabida mu samu haɗin kai da kuma samun nasara a wannan jam'iyya tamu.
To kenan kowa ya amince da shawarar a ba da dama ga shi gwamnan jihar Bauchi ya koma jam'iyyar ta APC?
Doka.
Kan ƙasa ta ba wa kowane ɗan Najeriya dama ya shiga kowace irin ƙungiya da yake so ya shiga. To kaga bisa doka ma na ƙasa yana da 'yanci da ra'ayi da dama na ya shiga kowace irin jam'iyya ne a Najeriya, kuma dole a ƙyale shi ya shiga. Da wannan nake son tabbatar maka cewa kowace yanki, kowace gaba ta ba da dama kuma an aminta cewa wannan gwamna ya shigo wannan jam'iyya. Mu kanmu masu ruwa da tsaki na jihar Bauchi mun yi zama da shugaban wannan jam'iyya na ƙasa baki ɗaya, kuma ya mana jawabai mun fahimta. Shi ma gwamnan mun zauna da shi a matakinmu na state, ya mana jawabai mun fahimta cewa ba za a sauya ko kuma a ci zarafi ko a ci mutuncin 'ya'yan jam'iyyar APC ba saboda shigowansa, ko kuma a ce lallai wa'anda suka gina jam'iyya suka wahala za a kawar da su gefe ɗaya. Wannan ba shi ne ba, duk za a yi tafiya ne ɗaya kuma zai rungumi kowa da kowa, za a gina jam'iyya saboda nasarar zaɓe na gaba.
Kenan an kawar da duk wata turjiya da ake fuskanta a baya.
Eh, duk wata turjiya a yanzu ina so in tabbatar maka kusan an kai gaba na ƙarshe, kusan kowa ya aminta cewa wannan gwamna ya shigo kuma za mu yi aiki tare da shi, kuma muna masa fatan alheri idan ya shigo jam'iyyar APC.
To amma kar kuma shigowar gwamna da jama'arsa ya zama kamar irin abin nan da akan ce kyarkeci ta da mai gida a gidansa.
Eh to, duk wannan yana cikin abubuwa da ake tattauna da shi mai girma gwamna, kuma dama ba zai yiwu a ce gwamna ya